Ƙungiyar OPEC na yunƙurin cike giɓin da ta samu bayan ficewar wata ƙusa daga cikinta. Sojojin Isra'ila sun umarci mazauna kudancin yankin ƙasar Lebanon da su fice daga gidajensu yayin da suke ci gaba da kai hare-hare kan Hezbollah. Najeriya kuwa ta bi sahun ƙasar Ghana ne wajen gargaɗin Afirka ta Kudu dangane da ƙyamar baƙi 'yan ƙasashen waje. Ƙasashe mambobi a ƙungiyar OPEC masu arzikin mai su bakwai suna ganawa a yau domin yanke hukunci kan rabon adadin mai bayan ficewar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, lamarin da ya ƙara matsin wato farashin mai a duniya saboda rikicin yankin Gabas ta Tsakiya. Ana dai sa ran ƙasashen za su ƙara kason samar da mai ne da ganga 188,000 a duk yini. To sai dai hakan ana ganin ba zai iya sauya wani adadi mai yawa ba, saboda galibin ƙasashen na gaza cika kason da ake ɗebar musu. Rikicin ya kuma shafi zirga-zirgar mai a faɗin duniya, musamman ma a mashigin Hormuz, wanda ya hana fitar da mai daga wasu ƙasashe da ke a yankin Gulf. Ficewar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa dai na da tasiri mai na gaske a ƙungiyar OPEC ɗin, saboda tana daga cikin manyan masu samar da makamashi kuma tana da ƙarfin faɗaɗa samar da man a nan gaba. Sojojin Isra'ila sun fitar da gargaɗi na gaggawa ga mazauna yankuna 11 a kudancin Lebanon. Suna mai umartar su da su fice daga gidajensu tare da matsawa da aƙalla mita 1,000 zuwa wasu filayen. Sojojin na Isra'ila sun ce suna gargaɗi ne kuma suna gudanar da hare-hare ne akan ƙungiyar Hezbollah, tare da zarginta da saɓa yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma gargaɗin cewa duk wanda ke kusa da wato mayakanta ko wuraren na iya shiga haɗari. Isra'ila dai na ci gaba da kai hare-hare a Lebanon ne yayin da dakarunta ke riƙe da wani yanki a kudancin ƙasar, inda suke rusa gidaje da kuma wanda suka ce ana amfani da su a matsayin cibiyoyi na ƙungiyar Hezbollah. Ƙungiyar ta Hezbollah mai ɗauke da makamai dai da ke samun goyon bayan Iran na ci gaba da kai hare-hare da jirage marasa matuƙa da kuma makamai masu linzami akan sojojin Isra'ila a Lebanon da kuma arewacin ƙasar Isra'ila. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ministan tsaro a nan Jamus Boris Pistorius ya ce sanarwar janye sojojin Amurka daga ƙasar ba ta zo da wani abin mamaki ba. Yana mai jaddada cewa dole ne nahiyar Turai ita kanta ta ƙara ƙoƙari wajen kare kanta. Wannan na zuwa ne bayan ma'aikatar tsaro a Amurka wato Pentagon ta sanar da shirin janye sojoji 5,000 daga Jamus, a daidai lokacin da dangantaka ke ƙara tsami a tsakanin Berlin da Washington. Ya 'yan kwanakin baya shugaban Amurka Donald Trump ya soki shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz a kan kalamansa game da Iran, tare da zargin Turai da rashin ba da isasshen goyon baya a rikicinta da ke a yankin Gabas ta Tsakiya. A halin yanzu dai Amurka ce ke da mafi rinjayen sojoji a Turai, musamman a Jamus, da kimanin 36,000 tare da kusan 13,000 na rundunar mayaƙan sama. Gwamnatin Najeriya kuwa ta gayyaci babban jami'in diplomasiyar Afirka ta Kudu da ke Abuja sakamakon hare-haren da ake kaiwa 'yan ƙasashen ƙetare a ƙasar. Afirka ta Kudu dai ta daɗe tana zama mafaka ga ma'aikata a Afirka, amma tana fama da rashin ayyukan yi da ya haura kaso 30 cikin 100. An sha samun zanga-zangar nuna ƙiyayya ga mutanen ƙetare a Afirka ta Kudun, ciki har da sabbin rikice-rikicen da suka ɓarke a makonnin baya. Matakin Najeriya dai ya biyo wanda ƙasar Ghana ta ɗauka ne, inda ta gayyaci wakilin Afirka ta Kudu a Accra kan zargin hare-hare ga 'yan ƙasarta. Afirka ta Kudun ta ce wato ita ce ƙasar da ta fi bunƙasar masana'antu a nahiyar Afirka, kuma sama da mutum miliyan 3 'yan ƙasashen waje ke zaune a cikinta. Kusan kaso 5.1 kenan cikin 100 na yawan al'ummata. Jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan.
Yanzu zan sada ku ga da wato Fauziya Dauda da za ta kawo mana rahotanninmu na wannan safiya.
DW sharhunan bayan labarai.
To masu sauraro, Assalamu alaikum. Fauziyya Dauda ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin sharhunan bayan labarai wanda ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. A cikin shirin za a ji irin kalubalen da 'yan jarida ke fuskanta a sassa daban-daban na duniya yayin da ake bikin 'yancin 'yan jarida na duniya. Za mu je Najeriya don jin yadda ake ci gaba da martani kan hukuncin kotun kolin Najeriya kan shari'ar shugabancin jam'iyyar adawa ta ADC. A Nijar kuwa hukumomi na nuna damuwa kan karuwar matasan da ke shaye-shaye. Za a ji irin matakan da ake ɗauka domin daƙile ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Muna tafa da sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar Afirka da kuma rahoton nan na musamman na kundin 'yan mata. Amma mu fara da batun ranar 'yancin 'yan jarida ta duniya. A ranar 3 ga watan Mayun kowace shekara ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar 'yancin 'yan jarida na duniya domin jaddada mahimmancin aikin ga ci gaban ƙasa da kuma kare dimokuraɗiyya. Sai dai bincike na tabbatar da cewa ƙasashe uku cikin huɗu a duniya a yanzu na fuskantar manyan ƙalubale a aikin jarida mai 'yanci. Wannan shine gargaɗin da rahoton ma'aunin 'yancin 'yan jarida na duniya na bana ya bayar, wanda ƙungiyar Reporters Without Borders ta fitar. Muntaka Ahiwa ya duba mana wannan matsala ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Ƙungiyar 'yan jaridar duniya ta Reporters Without Borders ta ce kusan kaso 75 cikin 100 na ƙasashe a duniya a yanzu na cikin rukuni na matsala ko ma fiye da hakan dangane da 'yancin watsa labarai. Rahoton na wannan shekara ya nuna cewa a fiye da rabin ƙasashen duniyar yanayin aikin jarida na tsakanin mai wahala ne zuwa mai tsanani ƙwarai. Ƙungiyar ta bayyana cewa 'yancin aikin jarida na nufin 'yan jarida su riƙa gabatar da rahotanni don amfanin jama'a ba tare da fuskantar katsalandar siyasa, tattalin arziki ko zamantakewa ba, kuma ba tare da samun wata fargaba ta tsare 'yan jarida ba. To sai dai a yanzu wannan 'yancin na ƙara fuskantar wato matsin lamba a sassa daban-daban na duniya. Duk da hakan da ya yi rahoton a ɗaya hannun ya nuna cewa ba ko ina ne yanayin yake iri guda a duniyar ba, inda arewaci da yammacin nahiyar Turai ke ci gaba da riƙe matsayi da ke kan gaba. A ƙasashe kamar Norway da Estonia da Netherlands gami da Denmark, al'amarin na kan gaba ne. Amma kuma a cikin Turan a ɗaya hannun akwai bambance-bambance, yayin da a ƙasashen da ke kudanci da gabashi 'yan jarida ke fuskantar ƙarin matsin lamba. Ƙasashe maƙota biyu wato Poland da Slovakia sun nuna yadda sauyi zai iya faruwa cikin gaggawa. A Poland an samu ingantuwar 'yancin aikin jarida bayan sauyin gwamnati da aka gani a shekarar 2023, yayin da a Slovakia ake ganin akasin haka, inda Firaminista Robert Fico ke ci gaba da nuna adawa da 'yan jarida. Masana dai sun ce hakan ya ƙara haifar da fargaba, musamman bayan kisan ɗan jarida Jan Kuciak a shekara ta 2018. Ba dai a Turai kaɗai ake fuskantar irin wannan matsin lamba ba, inda Argentina da ke yankin kudancin Amurka aka samu koma baya mai matuƙar tsanani, kuma aka danganta hakan da hare-haren da shugaba Javier Milei ke kai wa 'yan jarida a ƙasar. Haka ma Amurka da ƙasar El Salvador, shugabanni na yawan sukar kafofin watsa labarai, abin da masana ke cewa na iya rage amincewar jama'a da kuma ƙarfafa musgunawa. A wasu ƙasashe kuwa irin Eritrea da China da Koriya ta Kudu game da Iran, an daɗe da ganin yadda ake tsaurara iko kan 'yancin jarida a ƙarƙashin gwamnatoci na kama karya. Rahoton na Reporters Without Borders ya kuma nuna cewa rikice-rikice da yaƙe-yaƙe suna ƙara dagula yanayin aikin jarida, musamman a ƙasashe irin su Sudan da Yemen da kuma Iraki. A yankin zirin Gaza kuwa an ruwaito mutuwar ɗaruruwan 'yan jarida ne tun daga Oktoban shekarar 2023 yayin da suke bakin aiki. Masana dai na ganin mafita ita ce ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin 'yan jarida da ƙungiyoyin farar hula da kuma ƙwararru domin tunkarar matsalolin da ake fuskanta. An dai bayar da misalin ƙasar Afirka ta Kudu, inda a yanzu ake samun daidaito sakamakon irin wannan haɗin kai. Da ƙarshe dai rahoton ya nuna cewa fafutukar kare 'yancin jarida.
Na ƙara zama mai wahala a wannan duniya, amma kuma haɗin kai da juriya na iya taimakawa wajen ci gaba da raya aikin na jarida, musamman mai 'yanci da kuma cin gashin kai.
A gaida Muntaka Ahiwa. To ko a Najeriya ma bikin na bana ya zo wa 'yan jarida, musamman mata, a lokacin da suke fuskantar ƙalubale na tsaro da sauran matsaloli yayin gudanar da ayyukansu. Daga birnin Yola, wakiliyarmu Fatima Muhammad ta duba mana irin ƙalubalen, ga kuma rahotonta.
A Najeriya, mata 'yan jaridu da dama na fuskantar matsaloli iri-iri wajen gudanar da ayyukansu, musamman ma saboda kasancewarsu mata. Baya ga tsangwama, cin zarafi da kuma ƙoƙarin hana su aiwatar da ayyukansu, wasu na fuskantar barazanar tsaro, kamar yadda Sakina Usman, wata 'yar jarida da ke aiki a nan Yola, ta bayyana.
Akwai wani matsala da na taɓa fuskanta a tattare da wannan aiki nawa. Akwai lokacin an samu wani tashin hankali a wani ƙauye, inda ni kuma na je domin na tattara bayanai. Tashin hankalin ya faru ne a tsakanin wasu ƙabilu biyu. Da na je, na fara zuwa wurin ƙabila na farko, inda suka bani bayanin abubuwan da suka faru. Daga nan kuma na garzaya wurin ɗaya ƙabilun, inda su kuma a nan suka yo ca a kaina. Su dai a tunaninsu na haɗa baki ne da wa'yancan abokanayen faɗan nasu. Inda fa nake gaya muku, da ƙyar na sha, da ƙyar aka fitar da ni daga wannan wurin.
Masu lura da al'amura na cewa matsalar da mata 'yan jaridu ke fuskanta bai ta'allaka ga Najeriya kaɗai ba, illar ta zama ruwan dare a sassa daban-daban na duniya. Wata gogaggiya 'yar jarida da ta shafe shekaru tana wannan aiki ta bayyana cewa.
Sunana Sama Modedan. To, a yayi gudanar da ayyuka na jarida, gaskiya wata rana abubuwan ba su zuwa da sauƙi, domin ganin cewa ni ta mace ce, akwai wasu rahotanni da dama, ayyuka wanda za a iya tura, sai a ce a'a, wannan bai dace na mace ta je ta yi ba. Amma kuma aiki ne wanda kowa yana so ya samu wannan experience, ba za ka iya ka je ba a bar namiji shi ya je.
To sai dai menene ra'ayin masana a fannin aikin jarida dangane da wannan matsalar? Abubakar Abba Tahir ƙwararre ne a aikin jarida a nan jihar Adamawa.
Na farko dai akwai maganar al'ada, cewa mutane suna ganin wasu ayyuka a Najeriya kamar ba irin na mata ba ne, kuma wannan ba daidai ba ne. In aka ci gaba da kallon su akan akwai ayyuka da ya kamata su yi, akwai wasu kuma da bai kamata su yi ba, dole za su ci gaba da fuskantar ƙalubale, musamman ta ɓangaren tsaro. Kowane sana'a a duniya ko kuma kowane aiki, kwarewa ne yake tabbatar da shi ko kuma yake ba da dama a yi abin da ya kamata. Mutum in har ya kware a ɓangaren sa, to in yanzu zai aikin sa, a dubi kwarewar nan nasa. In ya kware, to a bashi hurumi ya aikata aikinsa domin mu ci gaba.
Masana sun jaddada buƙatar gwamnati da hukumomi su samar da ingantaccen tsaro ga 'yan jarida in aka yi la'akari da mahimmancin ayyukansu wajen wayar da kan al'umma, musamman ma a ƙasar da ke fuskantar ƙalubalen tsaro. Fati Muhammad, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
Har wa yau muna a tarayyar Najeriya, amma sai dai yanzu a fagen siyasa, inda al'ummar jihar Gombe, musamman magoya bayan jam'iyyar ADC, ke ci gaba da bayyana mabambanta ra'ayoyi kan hukuncin kotun koli da ta yanke kan shari'ar shugabancin jam'iyyar ta ƙasa, inda ake takaddama tsakanin Nafi'u Bala da ɓangaren David Mark. Yayin da wasu daga cikin al'ummar jihar ke kallon matakin Nafi'u Bala a matsayin wanda ya taɓa kima da mutuncin 'yan siyasa a jihar baki ɗaya, sai dai wasu na kallon abin da ya yi a matsayin jarumta. Al'amin Sulaiman Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani.
Gombe ta yi ƙaurin suna a 'yan watannin nan saboda rigimar siyasa da aka samu kan jagorancin jam'iyyar adawa ta ADC tsakanin ɓangaren David Mark da kuma Nafi'u Bala da ya kai ga yin shari'a har zuwa kotun koli. Tun bayan hukuncin da kotun kolin ta yanke, al'ummar jihar Gombe sun bayyana ra'ayoyinsu mabambanta, musamman ganin yadda batun ke neman shafar kima da mutuncin 'yan siyasa da ma jihar baki ɗaya. Wasu da dama daga cikin al'ummar jihar sun yi zargin cewa matakin da Nafi'u Bala ya ɗauka ya shafi kima da mutuncin 'yan siyasar Gombe da ma martabar jihar gaba ɗaya. Na tambayi Dr. Ahmad Muhammad Gana da ke zama sakataren jam'iyyar ADC na jihar Gombe ko yaya suka karɓi wannan hukunci da ma yadda turka-turkar ka iya shafar jihar Gombe.
Lalle mun yi marhaba da wannan hukunci, kuma muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Lalle abun bakin ciki ne abun da shi wannan Nafi'u Bala ya yi kan wannan jam'iyya.
Wani son kai ne da kwaɗayin duniya ya kai shi ya yi wannan kwamacalar. Kuma mu a zamanmu na 'ya'yan Gombe mun yi Allah wadai da wannan, kuma ba halin mu ba ne. Al'ummar Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ta san Gombe ƙasa ne mai mutunci, ƙasa ce da take da mutane masu son addini kuma masu son zaman lafiya kuma masu kishin al'umma.
Yayin da ake fargabar wannan rikici ka iya shafar tasiri da nasarar da jam'iyyar ka iya samu, Malam Awwal Abba Barde, jigo a jam'iyyar ta ADC ta jihar Gombe, ya ce ba haka abin yake ba.
Mu a nan Gombe State, daga kan ward anguwan sa zuwa local government zuwa jiha, ba mutum ɗaya cikin shugabanni da yake mara masa baya. Haka kuma matakin national ma shi kaɗai ne. Saboda haka muna tabbatarwa duniya kan cewa wannan ɗabi'a na Nafi'u ba ɗabi'a ba ne ta mutanen Gombe. Ɗabi'a ne irin nasa, ba mu san inda ya ɗauko ba.
Sai dai a wani ɓangaren ra'ayoyi, wasu magoya bayan jam'iyyar sun kare matsayin Nafi'u Bala, inda suka bayyana cewa abin da ya yi ya fito ne da haƙƙinsa na demokuraɗiyya. Malam Rabi'u Muhammad Gombe ɗaya daga cikin magoya bayan Nafi'u Bala ne.
Mun har ga Allah mu yanzu daɗi muke ji duk lokacin da muka ji an ce Nafi'u Bala Gombe. Mu 'yan Gombe muna alfahari da wannan suna, saboda mu ɗan Gombe ya fito ya ja da waɗanda ake ganin cewa ba za a iya ja da su ba, suna ganin cewa kuma sun fi ƙarfin kowa a duniya, ba ma a Najeriya ba. Kuma mu matasan da muke jihar Gombe muna jin daɗi cewa matashi irin Nafi'u Bala ya taso zai cire mana kitse a wuta.
Masu ruwa da tsaki a jam'iyyar ADC a jihar ta Gombe sun ce za su yi dukkanin mai yiwuwa domin haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar da nufin tabbatar da ta yi tasiri da samun nasarori a zaɓukan ƙasa baki ɗaya da ke tafe, tare da wanke jihar Gombe daga kallon da wasu suke mata. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To ma sauraro, kada ku sha'afa, shirin sharhunan bayan labarai ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram ko kuma ta intanet dw.com/hausa. To madalla, yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda hukumomi da ƙungiyoyi masu zaman kansu na cikin gida gami da sauran 'yan fafutuka bisa haɗin kan hukumomin ke ci gaba da bayyana damuwa game da yadda ake samun matsalar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi yana ta'azzara a wasu sassan ƙasar, lamarin da ke zama tarnaƙi ga samun kyakkyawar makomar matasa da ma sauran al'ummar gari. Ko a baya-bayan nan an jiyo ministan harkokin cikin gida na ƙasar na bayar da alƙalman mutane 8,000 da aka kama da kayan maye. Wakilin mu Larwana Malam Hammi ya aiko mana da rahoto a kai.
A wata fitowa ce da ministan cikin gidan ƙasar Janar Muhammad Tumba ya yi a makon ƙarshen watan Afrilun da ya gabata ne ya bayyana cewar mutane 9,200 daga cikinsu 'yan ƙasa 8,000 da kuma wasu baƙi daga ƙasashe daban-daban su 2,200 ke da hannu a harkokin miyagun ƙwayoyi, a rahoton da ya samu daga hukumar yaƙi game da ta'ammali da kayan maye. Inda ma ya ba da misalin inda aka fi samun amfani da kayan mayan. Ya ce yau idan kun lura a wuraren ginar arzikin ƙarƙashin ƙasa ko haƙar zinare, mutane sun fi ba da kansu ga shan ƙwaya ba don komai ba. Idan kuka duba zurfin mahaƙar ramin da suke shiga. Ƙungiyoyin matasa a ƙarƙashin majalisar matasa daga shiya ta biyu, ta bakin Harisu Basiru, tabbatar da girman matsalar su kai.
Kusan duk anguwar da ka Nura za ka gani shaye-shaye baya da adadi. Abun ya huce anguwa, yanzu hali ya kai ga makarantu wani lokaci. A gaskiya, a matsayin mu na shugabannin matasa, muna Allah wadare da wannan abu da matasan mu suke yi. Babu ribar da zaka ci a shaye-shaye illa ba haukacewa ba. Ba wani abu ba ne ba wanda uwayenka za su yi alfahari ko ƙasar ka ta yi alfahari da kai.
To amma ga Ahmadu Rufai Abdu Dambuwa, shugaban ƙungiyar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta JEDEV, na ganin matsalar na ja da baya ta la'akari da irin waye kan da suke yi.
A cikin mutanen namu na ƙungiya kaga akwai mata, akwai matasa, akwai yaran mata wanda suke shiga gida-gida su yi waye ma mata kai, saboda kasan akwai wanda ake kai musu cikin gida ma ana saida musu wannan kayan shaye-shaye. Kowace shekara sai mun bi makarantu makarantu inda za mu waye ma yara 'yan makaranta kai bisa illoli na shaye-shaye. Mutum da yawa mun huda su daga cikin wannan kangi, wanda suke da suna sha sun bari.
Tuni dai iyaye da a kullum ke faɗi ka tashi wajen ganin yaransu sun daidaita, na ganin adadin matasan da ke ta'ammali da kayan mayan akwai ban tsoro.
Mu ya damu da shi muke kwana, da shi muke tashi. Yaro shine maharin babba, lalacewar yaro faɗuwar ƙasa ce.
Sanusi Halilu, wannan shaye-shaye gaskiya mu jin daɗi. Kawai suna can gidan kawai suna tare da basu tuwon banza, gwamnati iya asara a kansu. Wallahi mun ma jin daɗi wannan a matsayin mu na uwaye. Kuma feji Allah saka mata alheri, tana aiki.
To komi ke saka matasa cikin ta'ammali da kayan maye? Farfesa Dukku Abdulrahman masanin zamantakewa ne daga jami'ar Damagaram.
Yanzu wannan samari suna son shiga cikin wannan abin saboda suna ganin kamar ƙwaya tana taimaka musu wajen abubuwa na.